Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa. Kashi na 34 na marubuciya Fatima Muhammad Wurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ita da Afrin ta gani zaune a falon ƙasa, ta duka ta ce, "Gani, anti." Hararta ta ce, "Wace ce antinki? Ki je can ki nemi antinki, munafuka. Ba tun ɗazu na kira ki ba, wato sai kin ga dama za ki fito ko? Shege bai iya samun guri ba wallahi." Afrin ta ce, "Na rasa me yasa Anti Fatima ta kasa gane munafurcin mutanen nan. Da gani sunan 'yan gidan suka kai wurin bokansu. Mugaye kawai." Hawayen da take ƙoƙarin zubo mata ta mayar don ganin Dada da Amra na shigowa. Murmushi ta wa Amra, bata san sun ji abin da Anti Rabia suke cewa ba. Amra ma ganin Kairu bata nuna mata ba ya sa ta sakar mata murmushi tare da ci gaba da tafiya da Dada. Sandarta na hannunta, ko kallon su Rabia bata yi ba har suka shiga ɗakin su Kairi. Afrin ta ce, "Bakin gani ba momi, suna shigar raba mu da 'yan uwanmu." Anti Rabia ta ce, "Ƙyale tsintacciyar mage dai." Sai daka mata tsawa ta yi ta ce, "Ki tashi ki je ki dafa min pounded yam. Ba na son na gari, doya za ki fere ki daka da miyar egusi, sai farfesun kan saniya da kunun aya." Miƙewa Kairi ta yi ta shige kicin tana ɗan murmushi, tunowa da kalaman Musharraf da ta yi. Cikin nutsuwa ta fara girkin don ita a ganin ta ba wani abu mai wahala suka bata ba, kasancewar ta mai son girki. Babban abin da ke damunta rashin tarbiyyar Afrin, tana ga sai ta saita yarinyar za ta kiyaye ta a gidan tukunna. Dan ta rasa dalilin tarewarta a gidan tun last week. Ga mamanta da kullum tana hanya. A fili ta furta, auna manta ita da gidan yafendanta. Tana ta sake-sake tana girki, amma duk sanda ta tuna da Musharraf sai ta ji wani farin ciki wanda hakan ke kasa ɓoyuwa a fuskarta. Bayan ta gama ta jera musu a dining, ta shige ɗakin su ta yi wanka. Da ƙaramin towel ta fito ɗora a jikinta tare da zama gaban dressing mirror ta fara shafa mai. Tana shafawa ne ta ji wayarta tana ringing. Special ringtone ne da ta sa don special man ɗinta. Hakan ya sa ta gane mai kiran. Sai da ta ji ajinta tukuna ta ɗaga suka fara hira tana ci gaba da abin da take. Tambayar ta yi me ta je ta yi, ta gaya mishi, amma bata ce ga wacce ta sa ta ba. Bai ce komai ba don Amra ta riga ta sanar mishi. Sosai ya yaba wa zuciya irin ta Kairi. Da wata ce da sai ta aibata fendan shi a gaban shi, amma sai ta dinga rufa musu asiri. Hirarta ce ta ɗauke mishi hankali, inda take sanar da shi wai za su koma gidan Hajiya Rukayya. A can za a yi musu gyara na wata guda da ya saura. Inda yake tambayar ta ƙarfe nawa za su tafi, ta ce mishi da daddare ne direba zai kai su. Hakan ne ya hana Musharraf kiran Afrin ya ci mutuncinta. Aiko da daddare Kairi da Nuriya suka tafi da manyan akwatunan su. Tare kan ba ta da abin cewa sai godiya ga wannan bayan Allah. Don abin da ta yi niyyar faɗa ko a kansu kan ta aikata, mamma ta riga ta. Tunda ta zo gidan ba ta komai sai dai ta ci ta sha ta kwanta, da kuma yawan zama da Samura a gadin ko can bayan boys quarters ɗinsu. Shi yasa a duk sallolinta na farilla sai ta sa mutanen nan a addu'a. Har Hajiya Rukayya da ta ɗauki nauyin kayan ɗakin kai daga baki ɗaya, ga na gyaran amare da za ta yi musu. A can gidan kuwa Hajiya Rukayya ɓangare guda ta ware musu mai komai da komai, mai ɗakuna uku. Ta gayyato babban mai gyaran jikin na Hajiya Jamila Idris daga Chadi dan ta yi mugun kwarewa a harkar. Sai Hajiya Yasmin Ahmad daga Sudan. Duk ɗakuna ɗaiɗai ta sauke su, su Kairi suka sauka a ɗaya. A ranar da suka zo, a ranar aka fara abin da ya kasu. Dan manyan firij ɗin ɓangaren a cike suke da guzurin Hajiya Yasmin. Da magungunan sanyi suka fara, sai gyaran fata. Wasa-wasa kan sati 2 ya zagayo su Kairi sun yi wani mugun canzawa. Ga kamshi da ya mugun kama jikinsu, ga wani ɗan kiba da suka yi, suka yi fresh da su. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, ko abin da suka ci ma daban da waɗanda 'yan gidan suke ci. Su kwanta a AC a zuwa dirje musu jiki da dirka. A turara su. Ko fita ba sa yi, yayin da soyayyarsu da Musharraf kuwa ba a magana, kamar za su kashe juna da soyayya. Har mamaki Nuriya ke yi, ba dan ta san murya hammanta ba da sai ta karyata a kai da akan irin soyayya da suke zubawa.
Nan da suka cika sati 2 a gidan, a ranar mamma ta fita ta kaba. Hakan yasa suka tarkata ga baki ɗaya gidan zuwa gidansu, har da Hanan matar Haidar da Hafsa da suka saje suka zama ƙawaye. Matar Haidar kan ma kusan da ita ake cinye ciye-ciyen da shaye-shayen kayan gyaran amare. Sosai mamma ta farin cikin ganin su, haka suka samu kulawa fiye da zatanta. Ko su Maryam da su ma aka haɗa su zuwa gidan Uncle Ahmad dan gyara ba za su nuna musu komai ba. Har ake wani ƙananan maganganu akan kai su gidan Hajiya Rukayya da tai. Ta rasa me ke damun Rabi'a. Wallahi har gwara Zulai da dama-dama. Bayan an gama yi wa mamma gaisuwa, mutane suka tattafi. Kairi ta samu keɓewa da Dada, inda suka fara magana akan gyaran jikin da aka yi musu. Sai albarka da ke sawa Hajiya Rukayya. Ko da taɓawa ta san jikin Kairi ya canjo, balle kuma in ta wuce sai kai mintuna kana jin kamshinta. Dada ce ta nisa ta ce, "Kariya, ni kan maman Hamdiya ta san da auren nan kuwa?" Kairi ta ce, "A'a Dada." Dada ta kuma cewa, "Anya anya ma da na aike ki kin sallame ta kuma kin bata address ɗin gidan nan?" Shiru Kairi ce, hakan ya bawa Dada amsar tambayar ta. Cikin ɓacin rai ta ce, "Amma baki da hankali Kairi. Shi yasa wani ban ga matar nan ta zo gidan nan ko so ɗaya ba. Na san da ta sani da sai ta zo saboda zumunci irin nata. Me ta miki haka da ta cancanci wannan sakayyar daga gare ki? Bayan duk kyautatawarta a kanmu. Anya rayuwa ta ce haka kuwa?" Shiru Kairi ta yi, sai kuma hawaye suka fara zubo mata. Duk sai ta ji babu daɗin abin da ta aikata. Gashi nan ta bakantawa mahaifiyarta rai. Dada ce ta sake cewa, "Ashe in kika yi kuɗi na kanki haka zaki manta da?" Kafin ta karasa da sauri Kairi ta ce, "A'a Dada, kin fa san halina. Dada, kin san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Wallahi ba haka kawai na ki mata sallama da kin bata address ba. Mijinta ne matsa yana sona. Duk da na nuna mishi bacin raina da kin amincewa ta, amma sai ya same ta ya kuma faɗa mata. Ita kuma ta kira ni tana roƙo na wayin aure shi. Ana cikin hakan ne barin mu unguwar ya tashi. Ban faɗa mata ba ne saboda kar ya kuma biyo ni nan har ya sa in yi abin da zan mutu ina da na sani. Dan na san sai ta faɗa mai. Amma tun da ranki ya ɓaci akan haka, yanzu zan samu direba ya gaini sai in gaya mata. Ki yi haƙuri Dada." Bata jira cewar Dada ba ta bigi hijabinta ta fice. Direba ta samu ya kai ta har tsohuwar unguwa, inda ta ce jira ta, ba jima za ta yi ba. Da sallama ta shiga gidan Maman Hamdiya. Maman Hamdiya da ya kicin ce ta fito da sauri, ganin Kairi yasa ta je da gudu ta rungume ta. Tana cewa, "Alhamdulillahi Kairi, ashe kuna nan garin, duk na shiga damuwa da taraddadin me ya same ku, ko kuna lafiya?" Hawaye ne ya gangaro Kairi, ta ce, "Ki yi haƙuri, mun sa ki cikin damuwa, muna nan lafiya." Janta Maman Hamdiya ta zuwa falo suka zauna. Ta fita ta kawo mata ruwa, duk da bata ga alamun wahala a jikin Kairi ba. Sai ma hutu da jin daɗi da ya bayyana. Amma hankalinta ya ki kwanciya akan lafiyarsu kalau. Bayan Kairi ta sha ruwa ta bata labarin duk abin da ya faru da dalilin barin su. Sosai ta bata haƙuri akan abin da ta yi, inda ta faɗa mata dalilin yin hakan. Duk da ran Maman Hamdiya ya yi babu daɗi, amma ta yi wa Kairi uzuri saboda tana ganin laifinta ne. Da bata neme ta akan magana auren mijinta ba, da dai hakan bai faru ba. Adres ɗinta ta karɓa, ta ce za ta zo insha Allahu. Ta dinga tsokanar Kairi har ƙofa ta rakota, sai da ta zo fita ta ce, "Ban ga Hamdiya ba." Maman ta ce sun fita ita da babanta zuwa gidan kakanninta. Kina shigowa. Iyya a shafa min kanta sai na gan ku. Hannu ta ɗaga mata tare da koma, ita kuma ta shige mota. Tana sauka a mota kiran Musharraf na shigowa. Ɗagawa ta yi tana cewa, "Baby, alhamdulillahi, mamma ta fita ta kaba, yaushe zan ganka?" Murmushi mai sauti yayi har tana jin sa. Tukunna ya ce, "Next week dear, insha Allah. Ya kike?" Turo baki ta yi tana nufar gadin ta ce, "Kai na manta ana gaisuwa, tsabar kewarka da ne." Sallama ta mishi sannan ta ce, "Ina yini?" Wani murmushin ya kuma saki cike da shauƙin santa ya ce, "Lafiya kalbi. Ni kam ana ta magana an yi kewata, ko me aka tanadan mun?" Fuska ta rufe da tafin hannunta ɗaya, murmushi ya ce, "Ni wannan kunyar taki sarauniya ta motsa kenan."
Siririyar dariya ta saki tana zama akan grass carpet da ke gyare fes ba ko ɗigon datti. Bayan ta jefa hijabinta, cewa yayi, "Bari in kashe kiran, ni zan kirawo ki, bana son ki ɓata kuɗin ki." Data ya kunna, bayan ita ma ce ta kunna data. Ya kirawo ta a video call. Sanye take da doguwar riga atamfa blue da aka yi mata wani arniyar ɗinki wanda ya fito da kyanta sosai. Kanta ba ɗan kwali, gashin ta ta yi fakin ɗin shi daga tsakiya yana lilo. Suna haɗa ido ya sauke na nauyin ajiyar zuciya yana kare mata kallo. Duk da ta waya ne, hakan bai hana shi ganin yadda jikinta ya fresh ba. Duk da babu komai a fuskarta, amma ta yi mishi wani bala'in kyau. Zaune yake a cikin ofis ɗinsa sanye da ash color ɗin suit da white ɗin t-shirt mai dogon hannu. Ya cire ta saman, ta ciki kawai ya bari tare da sakin necktie ɗin shi. "Wow kalbi, kin ga yadda kika koma kuwa?" Murmushi kawai ta yi mishi, ya kuma cewa, "An kuwa taɓa ce miki kina da kyau?" Girgiza kai ta yi yayin da ya waro ido ya ce, "To kin fi kowace mace kyau a duniya. Baki ganki ba, beautiful ce ke ta ƙarshe. Wallahi ina son ki." Tsayar da shi kai ta ce, "Ba wannan ba. Yaushe zaka dawo?" "Au, ina son ki ba important magana ba ne ba kuma, sannan baki bani amsa fa abin da nace miki ba." Ya karasa da karkata wuya gefe. Murmushi ta saki yana kallon fararen hakoranta da dimple ɗinta da ya lotsa. Ta ce, "To ina son ka." Lumshe ido yayin da ya ji daɗin kalaman da ta fitar har cikin ransa. "Zan dawo ne ranar da za ku yi kamu, zan dawo, ko menene kuke cewa?" Juya ido ta yi da sauri ya kawar da kanshi. Saboda yanda ta yi mishi da ido ta yi mishi matuƙar kyau. Da ganin kuma yanda ta yi, ya san bata ji daɗin ranar da zai dawo ba ne. "Mamma za ta tafi Abu Dhabi jibi da safe don miki siyayyar kayan aurenki, ko za ku je tare don za ki fi zaɓen abin da kike so." Tun kan ya karasa take girgiza kai, dama ya san ba za ta yadda ba saboda kunya, ya gwada ta ne kawai. Cewa ta yi, "A'a wallahi, duk abin da ta so ina so. Na san ta fi ni ma sanin abin da zai min kyau." Kan yayi magana ya ga Little ta faɗo kanta cikin murna. Tsayawa yayi yana kallon su, kai da bata san murnar da Little ke yi ba, ta ce, "Little Pretty, me kuma muka samu ne?" Little ta ce, "Cutie, Granny ta ce daga next week za ki koma mommy na." Sata kallon Musharraf ta, hakan ya sa Little juyowa. Ihu ta yi ganin Papi ɗinta, ta ce, "Papi, wai da gaske abin da mommy ta faɗa haka ne?" Musharraf ya ce, "Yes dear, ai kina so ta zama ko?" Cikin murna ta ce, "Ƙwarai kuwa Papi, wallahi ina son ta sosai." Haka suka ci gaba da hira cikin son juna, musamman Little da murnarta ta kasa ɓoyuwa. Kusan awa ɗaya suka yi suna shan hira kafin su yi sallama. Da daddare suka koma gidan mami kamar yadda ya faɗa, jibi mamma ta tafi Dubai. Kwanan ta 4 ta dawo da set ɗin akwati guda masu tsananin kyau. Kayan da ƙyar ake rufewa. A ranar kuma aka kawo Nuriya, ita ma set ne mai kyau. Shirye-shiryen biki ya kan kama inda za a yi lalle dai ranar Wednesday a gidan Uncle Nasir. Aka haɗu ga baki ɗaya, Hajiya Yasmin da ta ƙwarya lalle da kwalliya ita ta cancarawa amare. Nuriya da Kairi da wasu manya har mamma. Dan ga baki ɗaya matan family suka haɗu masu lalle kusan huɗu, amma na Hajiya Yasmin ya fi haɗuwa. Ba abin da ke tashi a gidan sai kiɗa cikin waƙoƙin Hausa. Yara sai cashewa suke. Samura kamar za a karya kwankwaso. Sai juyawa take yi tana ɗirkar rawa. Ana ta rawa da su Amra da ƙawaye ‘yan group ɗinsu. Mama Hamdiya kuwa tana gefe ta saita waya, sai ɗaukar musu bidiyo take tana dariya saboda ta samu na status da turawa. Ganin za a gama lalle da ya kai sa ta zame ta je ta zauna aka cancara mata nata. Tana yi wa su maman Khalil dariya dan ganin sun kusa rasawa. Da ƙyar suka shawo kan Hajiya Yasmin ta yi musu bayan sun gama tikar rawarsu. Amma bai kai kyan na maman Hamdiya ba. Haka suka tafi suna ta jin haushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.